Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na 57. Na marubuciya Khaleesat Haiydar. Anisa ce a zaune a ɗaki tare da Safara'u. Safara'u ta kwaɓa baki ta ce, "Ni ban ma taɓa jin haka ba wallahi. Ai kamata ya idan wani abu ne yake damun shi sai ya sanar miki a matsayinki na matar shi. Amma ba wai ya yi ta abu kamar ke bare ba ce. Ni ma na rasa gane alƙiblar mijin nan naki. Kamar me almutsutsai. Ni dai sai in ce ki fita harkar sa kawai ki kama kanki tunda shi ɗan iska ne. Idan kuma dan gidansa da na zo ne yake ta wannan halayyar na basarwa yana ciccin magani, sai in tattara in yi tafiyata. Ni bai isa ya wulaƙanta ni ba. An ce masa mu fakirai ne ko bai je gidan mu ya gani ba ne?" Anisa ta ɗan haɗe rai jin ta zagi Aliyu ta ce, "Kai Anti Safu, wallahi ke dai da fassara kike, to ina ruwansa da zamanki, ai shi ba haka yake ba, sannan fa shi haka halinsa yake na basarwa. Suna fa da jini da jinin sarauta anti, yayan babansa fa shi ne Sarkin Bauchi kin sani, kuma ina jin ma kamar ba shi da lafiya don yanayinsa ya nuna ƙarfin hali kawai yake yi. Ƙawayena ma ba ruwansa da zuwan su gidana balle ke ƙanwar uwata. Yanzu Ahmad zan kira, ƙila stress ne daga dawowan da ya yi daga tafiya." Safara'u ta ƙara kwaɓa baki ta ce, "Ato, ai da sai in ce ki ba banza ajiyarsa kawai, kowa ma na da jinin sarauta ai, mutumi ba shi da aiki sai ji da kai da nuna shi wani ne, to a ina? Kawai ki fita harkarsa ke ma ki koyi ɗan jan ajin nan na mata mana." Anisa ta riƙe haɓa ta ce, "Ina zan iya haka anti, lallai ba ki san yadda nake son mijina ba ne, in ja masa aji fa kika ce, a'a ba zan iya ba wallahi, ba ki ga duk na ma kasa cin abinci ba saboda wannan yanayin da yake ciki, a'a wallahi duk wani abu da zai damu mijina ba na so gaskiya." Safara'u ta ɗau ayaba ɗaya ta ɓare tana ci ta ce, Tsoron da nake jiya miki shine kada ya ƙyallara ido ya hango wata a tafiye-tafiyensa tunda suna yawan ƙasashe ma. Duk da dai mu ba ma sakankancewa balle har a mana kishiyar. A tsaye muke ta ko'ina. Ba gashi ba har mijinta ya mutu, ni ɗaya ce tal sai uban tarin dukiya da 'ya'ya biyu da ya bar ni da shi. Anisa ta ce, "Ni ba zai mutum ba in Allah ya yarda, amma dukiyarsa kam nawa ne da 'ya'yan da zan haifa insha Allah. Babu wata shegiyar mace da ta isa ta raɓar miji in dai ina numfashi, don ni na gwammace ma in kashe ta wallahi, kuma yarana uku sun ishe ni zaman duniya." Safara'u ta jefar da ɓawon hannunta ta ce, "To dai ki yi ƙoƙari ki gama amfani da maganin nan, idan ma ba ki sani ba duk danginsa sun zura miki ido ne a ga ciki, amma shiru ake ji, barin wannan ƙanwar uwar nan tasa da na ga alamar ba ta da mutunci. Dama ni duk na tsane ta tun haɗuwanmu a lokacin bikinku." Anisa ta yi tsaki ta ce, "Umma suke ce mata kowa, ai ina ga baki tsane ta irin yadda na tsane ta ba, ko hanyar gidanta ma ban sani ba har yau. Na lura ta fiye shishshige kan lamarin Aliyu, ko da yake ita wannan ai ƙaramar alhaki ce." Safara'u ta ce, "Ato, dole daidai ta ƙarƙashin ƙasa za a bi musu bakinmu alaikum." Anisa ta maraice ta ce, "Insha Allah nan ba da daɗewa ba Allah zai bani ciki. Kin ga momi ma duk ta damu in yi ciki, ko ɗazu ta kira ni ko na gama amfani da wanda aka kawo wancan satin, na ce eh. Wallahi na ƙagu a ce yau ga ɗana da na haifa ma Aliyu."
Safara'u ta ce, insha Allahu kuwa kamar an yi an gama, nan da wata 9 za ki sulluɓo masa ɗa ko ‘ya. Anisa ta washe baki ta ce, Allah ya tabbatar, small mom. Da daddare Anisa na falo suna kallon wani fim da small mom ɗinta, wayar da ya fara ringing ɗauka ta yi ganin Abu Turab ke kiranta. Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Ina zuwa anti, yana kira na." Ya tashi kenan. Daga haka ta wuce sama da sauri. Tana shiga bedroom ɗin nasa ta same shi kwanciyar sannan da duvet a jikin shi. Ta ƙarasa kusa da shi ta zauna gefensa da damuwa ta ce, "Ka tashi, kaftin? Har yanzu ban samu Ahmad ba, ni kuma ba ni da lambar Ramla." Tana magana ta kai hannu goshinsa, zaro ido ta yi ta ɗauki hannunta da sauri ta ce, "Subhanallah, temperature ka ya yi sama kaftin, please ka samu ka tashi mu tafi asibiti." Sai kuma ta washe masa baki ta ce, "Kar ka damu akan tuƙi, matarka ta iya tuƙi, na koya sanda baka nan, babu inda bana shiga da mota yanzu." Ya miƙe zaune da ƙyar ya ce, "Da motar wa kika koya?" Ta fara ƙasa ƙasa ƙasƙas da cingan ta ce, "Motar wa kuwa banda naka? Ɗan kukkurjewa ne kawai ya yi kafin hannuna ya faɗa. Har bypass na je da mota na zagayo har Mando. Baka ga yanda na ƙware ba yanzu nake gudu." Shi dai kallonta kawai yake, can ya ce, "Sai kuma wa ya koya miki?" Ta ce, "O, da farko da Anti Safara'u muka fara. Na ga dai ba abin arziki shine na ma wani abokina Auwal magana da muka yi makaranta tare. Shi dai yake ta koya min, muna yawo a gari har hannuna ya faɗa." Kallonta yake babu ko ƙiftawa, ta miƙe tana cewa, "Bari mu fito maka da kaya mu tafi asibiti gaskiya. Tun jiya kana kwance baka da lafiya, ka ƙi yarda baka da lafiya, ai ba wai an ci wani abu na damun ka ba ne. Kowa ya san stress ne kawai na tafiyar da kai har da kai tunda na san kai ka dinga tuƙa jirgin a can. Jiki fa ba itace ba ne kuma ba wuta ba ne." Komawa ya kwanta don idan ma ya fi magana yana jin zuciyarsa babu daɗi. Ganin tana ƙoƙarin ɗauko masa kaya ya ajiye mata wayarsa ya ce, "Akwai layin Ahmad, ki kira shi." Ta jefa masa wani kallo ta ce, "Sau nawa zan ce maka na kira shi bai shiga ba?" Abu Turab ya ƙasa da murya ya ce, "Ɗaya layin nashi, Dr. Ahmad na rubuta." Ɗaukar wayar ta yi ta shiga contact ta duba lambar tasa ta yi dialing, yana fara ringing ta kalle shi ta ce, "Ashe yana da wata lambar dama nake ta trying cikin wayata." Shi dai bai ce mata komai ba. Ahmad na ɗaga wayar ta marairaice ta ce, "Hello doctor, Anisa ce. Ina kiran ka kusan kwana 2 ba ta shiga. Kaftin ba shi da lafiya sosai kuma ya ƙi zuwa asibiti ko masallaci baya fita balle a zo ga cin abinci." Shiru ta sai kuma ta yi saurin cewa, "To shi kenan, sai ka zo, na gode." Daga haka ta katse wayar tana kallon Abu Turab ta ce, "Ka ji wai yana can gidanku amma ga shi nan zai zo." Shi dai bai ce mata komai ba. Ta ce, "Bari na haɗa maka tea sai ka daure ka sha ko kaɗan ne kafin ya iso." Daga haka ta fice a cikin ɗakin. Tunda Ahmad ya shigo yake kallon Abu Turab da ke zaune da kofin tea a hannun shi. Can ya karasa jikin windo ya tsaya ya rungume hannunsa, still yana kallon shi ya ce, "Me yake damun ka yanzu?" Abu Turab ya ɗan haɗe rai jin tambayar da yake masa, ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Kai ka rubuta min magani, kawai ka rubuta min magani sa a amso min a famasi." Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ana rubuta magani ba tare da an san cuta ba?" Abu Turab ya kasa da murya ya ce, "Kawai damuwa ce da kuma ciwon kai, kuma bana jin daɗin bakina. Yau ga yawan faɗuwan gaba." Ahmad ya kuma yin wani murmushi kamar ba zai ce komai ba, ya kuma yin wani murmushin sannan sai kuma yana kallon sa ya ce, "Duk tsawon lokacin Jidda matarka ce kake raina mutane hankali, Aliyu?" Abu Turab ya ɗauke idonsa da kallon shi.
Domin ji ya yi tambayar ta zo mai cikin rashin tsammaninta. Ahmad bai kuma cewa komai ba, ya ciro biro aljihunsa ya nufi gaban miro ya ɗau takardar da ya gani a ajiye. Ya ɗan yi rubuce-rubucensa sannan ya dawo ya miƙa ma Abu Turab yana kallon sa ya ce, "Ina tunanin waɗannan magungunan sun yi, Allah ya ƙara lafiya." Daga haka ya juya ya nufi ƙofa, Abu Turab ya bi shi da kallo kafin ya fita cike da ƙarfin hali ya ce, "Ahmad." Ahmad ya tsaya sannan ya juyo, Abu Turab ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Baka faɗi komai akan hakan ba." Ahmad ya girgiza kai ya ce, "Na me fa? Ba ni da wani abin da zan ci. Ba na maka wani fata sai na alheri." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin. Abu Turab ya dinga kallon ƙofar sai kuma ya dafa kansa ya limshe ido. Washe gari da safe Abu Turab ya gama shiryawa, yana jin abubuwan da suke faruwa kamar a mafarki. Ji yake zuciyarsa tana yin rauni, kullum ma daɗa yin rauni take. Kawai ya kamata ya tafi asibiti, amma kuma idan ba yanayinsa ka duba da kyau ba, ba za ka ce ba shi da lafiya ba, saboda taurin halin da yake da shi. Ya kalli agogo da ke nuna ƙarfe 9 sannan ya kalli Anisa da ke baje saman gado tana baccinta. Buga gadon ya yi a hankali amma ko motsawa ba ta yi ba. Ya tafi ɗaya side ɗin ya janye filo ɗin da take kwance a kai a hankali. Bude ido ta yi sai kuma ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Haba kaftin. Kai komai naka baka yin sa cikin soyayya ne? Haba, yanzu haka ake tashin mutum fi sabilillah?" Yana magana a hankali ya ce, "Ina makullin motata?" Ta ɗauke kai haɗe da jan tsaki ƙasa-ƙasa sai kuma ta ce, "Saboda makullin mota za ka min irin wannan tashin wulaƙancin?" Ya ce, "Kin yi sallah ne da za a miki tashin da ya kamata? Kullum ba sai ƙarfe 10 ba, babu tsoron Allah za ki shiga bathroom ki yi alwala ki fito. Ki shimfiɗa dadduma ki ce za ki yi sallah. Me hakan yake nufi, Anisa? Kamar wata yarinya 'yar shekara 10." A fusace ta ce, "To aje ban yi sallah ba sai me? Ai ba kai ake ma sallar ba na ga, balle ma ni na san na yi sallata, kuma wallahi ba laifinka ba ne. Ni ce na fita tsakar dare na je famasi na samo maka magani ka sha har ka samu ƙarfi da bakin yi min wulaƙancin da baka mun ba tun da ka dawo ƙasar. Kwana 2 kenan da baka da lafiya, waye ya ji kanmu sai yau da ka samu kanka." A hankali ya ce, "Ba ni makullin motata, malama." Ta ce, "Ai kana ganin sa a gaban madubi." Tafiya ya gun miro ɗin ya ɗauka ya fice daga gidan yana jin sa a fusace. Ramla ce ta buɗe ƙofar falon, ganin sa ta koma gefe da murmushi fuskar ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Ya ce, "Yawwa." Ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya." Ahmad? Ta ce, "Eh, yana ciki, ka shigo yaya." Shiga falon ya zauna ta wuce ɗaki. Abu Turab na zaune ya jinginar da kansa a kujera. Bayan minti 5 Ahmad ya shigo falon ya zauna kujerar da ke facing ɗin nashi ya ce, "Good morning." Abu Turab ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Ina ce idan kowa zai ƙi fuskanta ta, kai ma ba za ka yi min abin da kai min ba, Ahmad." Ahmad ya ce, "Ai ni kam dai ba ka son na fuskanci komai, kana tunanin ni zan ƙi abin da kake so ne, kaftin?" Sai kuma ya murmushi ya girgiza kai ya ce, "Ka bani mamaki sosai, har gida na bi ka na same ka kan maganar Jidda ba a daɗe ba, ƙila a lokacin ma ka koma ka je ka aure ta ban sani ba, amma kuma kake gaya min irin wannan maganganun a kanta. Har ce min kai wai kana farin ciki da matarka, kana ganin ni zan maka baƙin ciki idan ka kasance tare da Jidda a matsayin mai ɗakinka? Kana ganin ni zan juya maka baya kenan akan haka? Da kuma kaga kenan baka yi min adalci ba, saboda na yi ƙoƙarin nuna maka Jidda ita ce mata ta ƙwarai a wajenka, amma ka ƙi fuskanta ta. Amma na ce ka ɗauka ƙaddarar ka ce a haka, ka yi haƙuri ku zauna Aliyu, saboda haka ka mai da ni maƙiyinka, daga ƙarshe kuma ka munafunce ni, eh, ka munafunce ni mana. Ban yi tunanin idan za ka ɓoye ma kowa ni ma za ka ɓoye min ba." Abu Turab ya ɓoye wani ajiyayyen ajiyar zuciya, gaba ɗaya kansa ya ɗaure.
Ya ce gaskiya ne, lokaci ɗaya ni ma na samu ƙwarin gwiwar yin hakan. Ban samu damar na faɗi abin da ke raina kwana kusa ba. Ban san zan iya ba, abin da ya sa kenan ban sako ka a ciki ba. Ba na son ka ɓata min komai. Ban san ta ina zan fara ba bayan abubuwa da yawa da suka faru. Don Allah kar ka yi min haka. Ka yi haƙuri a kan komai, na san a koda yaushe kana sona da alkhairi fiye da kowa. Kuma da na ɗau shawararka tun farko abubuwan da ke faruwa yanzu ba za su faru ba. Na karɓa, na yadda da ƙaddara Ahmad. Ahmad dai bai ce komai ba, yana sake mamakin Abu Turab da har yake iya faɗan haka. Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma kawo sassauci cikin lamarin. Abu Turab ya ce amin, dan Allah ina son alfarma daga gare ka. Kallonsa Ahmad yana jiran ya ji alfarma, a hankali Abu Turab ya ce dan Allah ka taya ni rarrashin Umma. Ahmad ya girgiza kansa ya ce ka yi haƙuri, ba zan iya tsoma kaina a ciki ba saboda na ga yadda suka ɗau wannan abin da zafi, musamman Abba da Hajja. Sannan idan na ce zan sa baki Umma cewa za ta yi da sani na kai komai. Ka ga ni ma ka ja min kenan. Abu Turab bai kuma ce masa komai ba, ya miƙe har ya nufi ƙofa, sai kuma ya tsaya ya juyo ya ce na gode, sannan ya fita. Ahmad dai ya bi shi da ido cike da tausayinsa, fuskarsa kawai za ka kalla ka san yana cikin damuwa. Jinginar da kai Ahmad ya yi da kujera yana fatan yana tunanin ta yadda zai taimake shi. Abu Turab na zaune a falonsa a sama yana rubutu saman wani plain sheet. Aka buɗe ƙofar falon. Juya takardar ya yi gefe ya maida idonsa saman laptop ɗin gaban shi da ke a kunne saman center table ɗin, kamar dai yana operating. Ta gefen ido ya kalli wanda ya shigo falon, ganin Ahmad ne ya ci gaba da rubutunsa a hankali. Ahmad ya ƙaraso cikin falon yana tafiya a hankali yana kallon sa har ya iso ya tsaya gaban shi ya ce ya kake ji yanzu? Abu Turab bai ce komai ba, idonsa na kan takardar da yake rubutu. Ahmad ya duka ya ɗauke takardar, Abu Turab zai ƙwace amma tuni ya koma baya yana kallon shi. Abu Turab ya miƙa masa hannu ya ce ba ni. Ahmad bai tanka shi ba sai da ya gama karance abin da takardar ke ɗauke da shi tsaf. Ya kalli Abu Turab da wani irin mamaki ya ce, me haka? Kana da hankali kuwa kaftin? Lafiyarka kuwa? Me kake ƙoƙarin yi? Bai jira mai Abu Turab zai ce ba ya ɗauke har laptop ɗin nashi. Abu Turab ya miƙe kafin ya ce komai Ahmad ya fita daga falon. Anisa da ke downstairs tare da wasu ƙawayenta biyu da suka zo ta bi Ahmad da kallo ganin laptop ɗin Abu Turab a hannun shi. Sai bayan da ya fita ƙawarta Sahila ta yi ƙasa da murya ta ce, Ni dai ina son gayan nan, sau biyu kenan nake ganin shi a gidan nan. Ɗan uwan kaftin ne? Anisa ta ce mijin ƙanwarsa ce fa. Sahila ta haɗe rai ta ce to ina ruwana, ni dai har raina na ji ina son shi. Ina ruwana? Anisa ta yi ƙasa da murya ta ce, to zan tura miki lambar shi. Rungume ta Suhaila ta yi ko ke fa sweetie. Gida Ahmad ya nufa da red bayan ya yi fakin a ƙofar gidan ya sauka ya shiga ciki. Umma ta fito daga ɗakin ta kenan ta shirya za ta fita ya shigo. Umma na kallonsa ta ce mu je ka ajiye ni a gidan yaya yanzu. Ahmad ya ajiye laptop ɗin hannunsa ya miƙa mata takardar ta amsa tana cewa me wannan ɗin. Har ta kai ƙarshen content ɗin sannan ta content ɗin ta kalli Ahmad da mamaki ta ce ya aika? Ahmad ya ce shi ya sa na taho da laptop ɗin ni ban sani ba. Umma ta ma rasa abin da za ta ce, haka ta buɗe baki can ta ce to ko ba shi da hankali ne dai. Bata jira abin da Ahmad zai ce ba ta buɗe jakarta ta nemi waya ta zauna ta shiga dialing lambar shi amma ta ji a kashe. Ta kalli Ahmad ta ce kana da namba Anisa ne? Ahmad ya ciro wayarsa ya ce Umma ta ce kira min ita ka ce mata ta kai masa wayar yanzu. Dialing kiran ya yi Anisa na ɗaga ya ce please ki kai ma kaftin waya. Wayansa a kashe. Anisa ta miƙe ta ce to. Bayan kusan minti 5 Anisa ta kira Ahmad ta ce gashi nan Dr. Ahmad ya miƙa ma Umma wayarsa. Umma na amsa ta kai kunne da sauri ta ce Aliyu. Abu Turab shiru ya yi jin muryar Umma ta ce ba ka ji na ne? Ya sauke kanshi ƙasa ya ce ina ji. Ta ce ka taho gida yanzun nan ka same ni. Jin shirin ya yi yawa ta ce ka ji abin da na ce? Ya ce to.
Ta ce ba to ba, kada ka ajiye ni, ina jiran ka nan da minti 30. A hankali ya ce okay. Daga haka ta katse wayar. Buɗe baki ta ta riƙe haɓa ta ce lallai ina ga ya fara zarewa ma yaron nan. Ahmad ya girgiza kai kawai ya zauna yana tunanin ta ina zai fara yi ma Umma magana. Sai kuma ya ƙasa da murya yana kallon ta ya ce, Umma, da ban yi niyyar cewa komai akan issue ɗin nan ba don Aliyu gaba ɗaya ya watsa muku ƙasa a ido, ko kaɗan bai kyauta ba. Amma yanzu ina roƙon a yi masa afuwa don Allah Umma, yana cikin damuwa. Na san abin ba sauƙi, amma ki sa baki a sassauta masa Umma. Kuma wallahi Allah yana son Jidda fiye da yadda kuke tunani. Umma ta ce dama ina ta jiran wannan lokacin, sai gashi Allah ya kawo. Munafukai algungumai kawai. Waye bai san bakin ku ɗaya ba? Za ka ce kai baka san ya koma ya ɗaura aurensa da Jidda ba. Ai duk iskancin da Aliyu ya yi kana sani, kuma kai ne kake mara masa baya. Banda haka dubi fa yanda ka dinga watsi da batun Yusuf a wancan lokacin, saboda ba ka ma son yana zuwa gidan nan yana ganin Jidda, ka ɗauke ta ka mayar da ita gidanka. Ashe da abin da kuke ƙullawa da shi, to ba zan sa baki a sassauta mishi ba. Sai ya raina kansa wallahi. Kuma duk abin da iyayensa suka ga daman yi masa daidai ne, yanda nan gaba ba zai sake ɗaukar mu a haka ba. Munafukai kawai. Ahmad ya shiru yana kallon ta ya ma kasa cewa komai, ta ina zai fara ce mata shi bai da masaniya akan duk abin da Aliyu ke yi. Sanin ɓata lokaci ne hakan dan ba yarda za ta yi ba, ya sa ya yi shiru. Dama abin da yake gudu kenan ya ƙi cewa komai tun shekaran jiya, sai gashi still bai fita ba. Kamar yadda Umma ta umarci Aliyu, cikin minti 30 ya iso gidanta, amma fa da ƙarfin hali gashi driving ya yi. Sai yanzu ya sake yarda ba shi da lafiya don bai san ma sanda ya kawo kanshi gidan ba, har jiri yake ji sama-sama. Umma ta dinga kallon sa har ya zauna yana kallon ta a hankali ya ce ina yini. Ta ce uban wa za ka tura ma wasiƙan nan da ka rubuta? Ya yi mata shiru yana numfashi a hankali ta ce tambayar ka nake malam. Ya girgiza kai ya ce zan tura amma ban tura ba tukun. Ta ce okay, wani aikin ka ne ma ka samu wanda mu ba mu sani ba tun da dama ba ka mai da mu a bakin komai ba. Ya mata shiru sai kuma ya jinginar da kansa da kujera. Umma ta ce ikon Allah, yanzu abin da ka fara sha ne ke gaya maka ƙarya haka Aliyu, ko dai hauka ka fara yi? Ya dago yana kallon ta ya ce ba na son dinga kasada da rayuwata ne. Hakan da nake son yi shine mafi alkhairi a wajena. Shiru ya yi sunkuyar da kansa. Miƙewa Ahmad ya fice daga falon ya bar su. Ahmad bai samu kowa cikin main falo ɗin gidan ba, direct ya nufi ɗakin. Ahmad bai samu kowa cikin main falo ɗin gidan ba. Direct ya nufi ɗakin Hajja, sallama ya yi ya buɗe ƙofar ya shiga. Hajja na ganinsa ta ce, to kin ga algungumi na biyu, tare suke komai in gaya miki, shi ke zuga kuma shi ya lallata shi ya gantalar masa da rayuwa. Wallahi sanda na bar Aliyu zan je Masar ba haka yake ba. Ruwansa ba ruwansa da kowa, ta kansa yake. Bayan na tafi wannan mutumi duk ya lalata shi ya koya mishi mugayen halayya. Anti da ke zaune a ɗakin ta dire ta ɗauke kai ganin Ahmad, shi ma tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba. Hajja ta ce, ai wallahi ina nan ina zuba ido in ga hukuncin Usman akan Aliyu, kuma duk mun yarda mu zama gantalallu. Allah sai ya sake sakinta, ai dai wannan karan idan ya sake ta babu kuma aure a tsakaninsu har abada, sai kuma ya je can ya ci kansa ya koma hayar gasa ya nemo wata mai siyar da awara. Anti dai ta ɗauke kai saboda Ahmad da ke tsaye. Hajja ta ce, kin ga ita narkekiyar can da yake sun san me suka tafka ita da yayarta. Ai har yau bata sake zuwa gidan nan ba. Duk su suke zuga shi fa. Kuma shawarar da kika bani na cewa Mayar da Jidda Bauchi haka za a yi wallahi. Ni ban taɓa sanin in kin iya kawo shawara mai kyau irin yau ba. Anti dai ta yi shiru. Ahmad ya ce, ina yini Hajja? Ta ce a'a ni na yafe. Me kuma ina wuni? Ya ce ashe kuma dai abin da Ali ya aikata kenan. Ta kalle shi sannan ta kalli anti ta ce kin ji munafiki ko? A gaskiya ya fitar min a ɗaki kar ni ko kuma ni in bar gidan. Duk wani abu da ya shafi Hauwa ba son ganin shi nake ba. Ga shi dai ta dalilin ta da abin da ta haifa za a fara tashin hankali tsakanin Bauchi da Kaduna. Anti ta miƙe ta nufi ƙofa ta fice daga ɗakin. Ahmad ya ce, wannan dai abin da ake ko kashe mutum Aliyu ya sai haka, kuma ba don shi ɗin ba akwai wani da zai san Jidda a cikin ku? Ya aure ta domin ya ceci rayuwarta aka dinga samun mai zuga shi cikin gidan nan saboda tana da wani mugun ƙuduri a kansa har ya sake ta ba don ransa ya so ba. Ba wani ya zauna masa da Jidda kafin su rabu ba, a zaunar da Jidda a tambaye ta ko ya taɓa cutar ta daidai da kwana ɗaya duk zamansu har suka rabu. Hajja ta ce ji algungumi, uban wa yake zuga shi ƙaton mutumi balagagge ka ce ana zuga shi? Ya ce Anty Hafsa ke zuga shi saboda tana son aura masa 'yar aminiyarta wanda gashi can ta haɗa shi da abin da ke cutar shi yanzu. Hajja ta ce a'a bawan Allah na samu labari da kansa ya ga Anisa ya ce yana so babu ruwan Hafsa. Yau kwana 3 kenan banda mutunci da girmamawa babu abin da ke haɗa ni da Hafsa ko ita ce da girki ko ba ita ba ce. Nan take zuwa ta durƙusa ta ajiye min abinci idan da akwai wani abu ta min kafin ta fita. Da yake ni na ce kada Hauwa ta sake shigo min ɗaki babu ni babu ita babu ruwana da ita. To ni ban taɓa sanin Hafsa na da hankali da mutunci ba sai a 'yan kwanakin nan komai ta yi min take har da wanki da wankin banɗaki. Yanzu idan zan kai Jidda Bauchi ma ta ce tare da ita za mu kai ta kuma ita ta kawo wannan shawarar mai kyau. Kallonta Ahmad yake ko ƙifta babu Hajja ta ce ba ruwana zan nuna ma kowa ni 'yar banza ce har sai na ji Ali ya saki yarinyar nan Jidda. Ita kuma Anisa da kake cewa fa na je gidanta ranar tare da Jidda har muka kwana baka ga ƙazanta ba kamar a prison. Gidan duk wari duk ya ruɓe. Ni dai da na dawo gida sai da na kwanta aka ƙara min ruwa. Ga gudawa da na dinga yi in gaya maka. Ai ina jinjina ƙoƙarin Ali duk tsaftarsa da yake iya zama da ita har su kwanta. Ina shi ma dai kawai dai ya lalace da ƙazantar ne ba wani abu ba. Ahmad ya ce, Hajja kar ku tilasta Aliyu ya saki Jidda wani abin ya je ya same shi. Dan a yanzu haka yana kwance tun shekaran jiya ba shi da lafiya. Yau kuma ya rubuta takardar barin aiki zai ajiye aikinsa. Hajja ta kalle shi da sauri ta ce, zai ajiye wani aikin tuƙin jirgin sama? Ahmad ya ce ƙwarai Hajja. Ya ajiye a kan me bayan duk na fesa ma ƙawayena Laraba Masar cewa jikana na tuƙin jirgin sama. Ke ba fa ƙaramin kai ba fa ƙaramin aiki ba ne, don ba kowa Allah ke bawa ba sai Turawa. Hajja ta miƙe ta ce to ya ajiye a kan wane dalili ana dai zaune ƙalau ba komai. Sannan wani rashin lafiya ce tun shekarun jiya kamar mara gata ban ga wani da ya shirya daga gidan nan ya ce zai je duba shi ba. Kai ni wallahi babu wanda ma ya ce ba shi da lafiya banda kai yanzu. To uba me yasa haka kamar wanda ya kashe ɗan mutum? Kai tun fa fil azal Usman ya fi son wancan shegen yaron Salim. Gashi ya sallama ma 'yan Benue shi. Mu je ka kai ni gidan Aliyu yanzu ai ban ga ta zama ba. Amma Allah wadaran Hauwa dai. Ɗanki na fari ba za ki dinga jan shi a jiki ba, ki ji damuwarsa. Wata uwar kirki ce ɗanta ba lafiya za ta yi shiru da bakinta kamar yaron banza. Wallahi na gaji da wahalan matan Usman, duk 'yan iska ne wallahi. Daga haka ta suri ƙaton jakarta ta fice daga ɗakinta tana wa mu je Ahmad.
Ai Allah ya yi maka albarka da ka zo ka sanar min. Wa ya sani ko asiri aka masa zai ajiye wannan aikin gwal ɗin da yake. Wallahi ba kowa ake ba mu aikin ba sai Turawa. To idan ba ikon Allah ba ya mutum zai iya ɗaga rigimammen jirgi har sararin samaniya? Ai sai irin su Aliyun da Allah ya ba. A haka har ta fita ɗakin. Ahmad ya zauna gefen gado ya riƙe kansa yana dariya sannan ya miƙe ya bi bayanta. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.